Ƙasar Iran na dab da karɓar wani makami mai matukar hatsarin gaske wanda zai iya tilasta ƙasar Amerika ta janye jiragen ruwanta gaba ɗaya daga wannan yankin wanda ta sa su a matsayin blockage. Rahotanni da yawa na yawo kan yadda aka kusa kammala wata yarjejeniyar sirri na biliyoyin daloli tsakanin ƙasar Iran da ƙasar China, wanda aka ce ƙasar Iran tana so ta mallaki wani makami mai mahimmanci mai suna CM302 anti-ship missile, wanda duniya gaba ɗaya ke kiranta da Chinese Sea Destroyer ko kuma Chinese Sea Monster. Daga zaran ka ji wannan sunan, kai ka ga ka san akwai matsala. Wanda makami ba na yau da kullum ba ne, saboda yana tafiya fiye da saurin sauti sau uku, wato 3 times the speed of sound, supersonic. Da zaran an harba ta, to zai yi matuƙar wahala iya dakatar da ita. Dalili kuma da yasa da yi matuƙar wahala a iya tare shi ne, bayan an harba ta, yana tafiya ne a sama da mita 5 zuwa 10 kacal saman teku, wato very very low altitude, sama ne kaɗan. Zai iya ba ma radar matuƙar wahala kafin a gano shi. Wannan makami na iya canza tsarin wannan yaƙin gaba ɗaya idan har ƙasar Iran ta mallake shi kuma ta saka shi a cikin arsenal nasu. Ali yanzu jiragen ruwan ƙasar America suna yankin Strait of Hormuz, wanda suka ce su ma sun saka blockage, suka ƙara masin lamba, wato nan babu jirgin da zai shiga ko kuma ya fita a wannan yankin kamar yadda ƙasar Iran suka saka nasu a baya. Makamin CM302 ya iya ɗaukan bom mai nauyin kilo 250 wanda zai iya fasa jiragen ruwa yadda kuka san takarda ne da kuma kusa. Abu mafi hatsari game da wannan makami shine da zarar an harba ta, za ta iya canza hanya idan ta kalla kariya tana son ta bata matsala. Wato nan idan har akwai wani babban defense, to wannan makamin zai iya juya ya canza hanya saboda ya je cimma nasara ta wani gefe daban, amma kuma still wannan inda aka aika shi nan zai tafi. Masana suka ce wannan makamin kwalli ɗaya kwallin kwal, idan aka harba shi ya taba destroyer, to zai iya lalata shi ya nitsar da shi gaba ɗaya, ko kuma ma ya iya nitsar da jirgin ruwa masu ɗaukan jiragen sama, wato aircraft carrier. Idan har Iran ta mallaki wannan makamin, to ku sani cewa yaƙin nan zai iya rikidewa ya zama wani abun da babu wanda zai iya hasashen shi a duniya. Kamar kuma koyaushe, ku ci gaba da bibiya na, zan dinga kawo muku news ne wanda ba za ku same shi ba a ko ina.
Trump ya yi da na sanin zuwan shi China. Ya yi da na sanin zuwansa China, da ya san abin da za a yi masa kenan, wallahi ba zai tunkari ƙasar China ba. Wai kuna labarin duk kyautukar da aka ba shugaba Trump da shi da mabiyansa, wanda ya ebi zuga ya tafi da su, duk abin da aka bashi, aka ba su da sunan zigege ko kuma da sunan su yi tsaraba, ba su tafi da shi ƙasar American ba. An musu kyaututtuka na abubuwa da dama na karamtawa, akwai fulayoyi, akwai sabon wayoyi, akwai dai technology wanda ƙasar China ta ƙera ta ba su, akwai abubuwa da yawa na ƙaruwa da na ci gaba wanda aka ba tawagar Trump da kuma shi Trump ɗin. Amma bai yadda an shiga da ko ɗaya cikin jirgin saman da ya kawo su ba, inda ya bada umarnin cewa duk wanda ya san ya karɓi wannan kyautar daidai ta fulawa ce, a mayar da su. Kun ga wannan buhun abin da aka zo aka tila ga baki ɗaya, kyautukan ƙasar China ce da ta ba Trump da su da tawagarsa. Saboda me? Saboda bai samu abin da yake so ba. Ƙasar China bata biye masa ba, kuma sannan bata tabbatar da ƙudurin, bata amshi ƙudurin da Trump ya zo da shi ba. Ƙudurin da Iran ya zo da shi, zan sake gaya muku, ƙuduri ne guda ɗaya: ƙasar China ta cire hannunta. Idan ta cire hannunta, sannan kuma ta daina siyan man Jamhuriyar Musulunci, sannan ta daina ba duk wata gudunmawa da take ba Jamhuriyar Musulunci wajen Jamhuriyar Musulunci, ta zara hannunta ga baki ɗaya. Shi kuma shugaban ƙasar China ya ce ba zai yiwu ba. Duk dai abin da ya zo da shi, ya riga ya yi forget da shi, bai yarda da shi ba. Asali ma ya nuna cewa shi babu wani taimako da wani agaji da wani abubuwa da yake ba ƙasar Iran. Iran ita da kanta take abinta. Saboda haka idan zai je ya nemi sulhu da Iran, ya je ya nemi sulhu da Iran. Duk wani abin da yake ganin cewa ya tabbatar da shi, ya zo da shi da ƙudurinsa, da kuma ba China damar cewa idan ma tana buƙatar a bar mata Taiwan, shi ya zara hannunsa. Tun ma kafin ya je yake nuna cewa ya zara hannunsa, ba dan fa komai ba ne fa, saboda dai a bar a China ta cire hannunta ga Jamhuriyar Musulunci. Saboda shi Trump duk duniya ba abin da ya tsana, duk duniya babu jin kunyar da yake a ce wai yau ƙasar da yake ganin cewa da a ce irin su Rasha ne ma, irin su China din, to sai a ce ƙarfi da ƙarfi ne, sai a ce iko da iko ne, saboda duk duniya kowa ya san dai ƙasar China ta kai ƙasa, za ta iya karawa da ƙasar America. Duk duniya kowa ya san ƙasar Rasha ta kai ƙasa, za ta iya karawa da America. To me yasa ƙasar Iran da take mata kallon yar mutsitsiya, take mata kallon yar kankanuwa, gashi nan abin ya gagare ta? Duk inda ta fito ƙasar Iran sai ta ɗaga su ta mata doka su. Duk irin yadda ta fito a matsayi na ƙasar America ma, bai ma kamata a ce ƙasar America tana neman taimakon wasu ƙasashen ba. Duk da dai Trump bayan dawowar shi ya fito ya yi ta kurari, ya ce shi kaɗai ma zai iya yaƙar Iran, kar ma kowa ya taimaka masa. Ya yi dai ta faɗin maganganu bayan rashin samun nasarar da ya yi, bayan iban masu kuɗin da ya yi, bayan iban abubuwan da ya yi. Ƙarshe ma ya ce kar ma a sake a karɓi duk wani taimakon da ƙasar China ta wani kyaututtukan da ƙasar China ta basa, saboda shi bai ma yarda da ƙasar China ba. To kai in banda abinka, gun maƙiyinka zaka je neman alfarma? Gun maƙiyinka, na san da cewa ni maƙiyinka ne, Na san da cewa duk duniya ba wanda kake so ka kai ƙasa. Na san da cewa dama ta dama ce, na fi ƙarfin ka ne shi yasa ba kai ni ƙasa ba, kuma ka zo neman dama guri na kuma saboda ni mahaukaci ne sai in baka dama. Kai ka ji wani hauka na Turawan nan fa. Kai ka ga wani gidadanci ne Yahudawan nan fa. Wannan mu za ku je ku 'yan Afirka. 'Yan Afirka da kuka je kuka cinye, kuna kashe su, kuma kuna neman iko a gun shugabannin suna muku biyayya, wannan mu ne, wannan mu za ku yi wa. Amma su da suka san waye su, ku suka san ku, wallahi ko kallon ku ba za su yi ba. To gashi nan ya ce ma kar ma kowa ya karɓa. Yanzu abin da yake yawa social media kenan, ya marasa ma ina zai kama. Kuma dai wannan kankanuwar ƙasar da kake rainawa, kake ganin ba komai ba, wallahi ta za ta ɗaga ka sama ta tima ka ƙasa, ba ma sai an kai ga Canan ba, kuma ba ma sai an kai ga Rashan ba. Duk da dai kai ne kake ganin Iran ɗin a ƙaramar ƙasa, amma su ƙasar Canan da ƙasar Rasha ɗin sun san da cewa Iran ɗin uwa ce ma a wajen su. Sun san da cewa ta ma wuce masu, ta ma fi ƙarfin su, ta ma wuce su, saboda su sun san waye ita. Amma kai da baka sani ba, kake ganin kayi takunkuminka, kake ganin ka hana ta technology, kake ganin ka yanzu ba in ba ma shashanci irin na Trump ba, gani yake duk wannan kere-keren da wannan abubuwan ko gani yake kawai kamar ƙasar China ce da ƙasar Rasha take ba su. Bai san da cewa ƙasar China da ƙasar Rasha zuwa suke su yi durƙuso a ba su ba je su kera. Allah ya sa mu dace. Yanzu dai gashi nan abun kunya kuma sai ka kara a ci.
Rundunar sojan ƙasar Iran ta ba da sanarwar kama wani babban tankin dakon mai a mashigan Hormuz wanda yake ɗauke da mai lita 450,000, wanda rundunar sojan ta ce wannan jirgin ruwan ana tunanin ko dai mallakin Isra'ila ko na Bahrain ko na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Kuma wannan jirgin ruwan ya ƙi bin umarnin ita rundunar sojojin na ƙasar Iran, shi yasa ta kama shi. Ana nan ana soke man, kuma sun yi iƙirarin cewa duk ƙasar da ta yi yunƙurin kutsowa wai don ta ɓace wannan jirgin, to za ta fuskanci hukunci na sojoji na ƙasar Iran. Dama a cikin tsare-tsaren da ƙasar Iran ta yi akwai sabon tsari na mashigan Hormuz na karɓan kuɗaɗe in za a wuce, saboda ta ce ba zai taɓa yiwuwa ta yadda yanda da hanya ne na samun kuɗi ta yi watsi da shi, kuma mallakin ƙasar ta ne da ƙasar Oman, wanda a arha ake wucewa. Duk da ƙasashen duniya sun ce bakin ruwan na ƙasar Iran ne, amma ruwan mallakin ƙasashen duniya ne. To kuma menene dai, Iran ta ƙara ƙwace wani babban tankin dakon mai na wasu ƙasashe na duniya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Wani shahara za ku ba ma Iran da Amurka da Isra'ila akan wannan kato sakatsi ya yi yawa, kuma tsadan mai ya ishe mu har nan Najeriya da sauran ƙasashen duniya. Na gode.